Kamar yadda kuke gani, wannan shine Zuma Rock wanda yake a jihar Neja kan hanyar birnin Abuja daga Kaduna. Wannan dutse mai ban mamaki yana tsaye tamkar mai gadi ga babban birnin Najeriya. Zuma Rock dutse mai tsayin mita 725 daga ƙasa, kuma ya shahara a duniya saboda yanayinsa na musamman da kuma tarihin da ya ƙunsa. Zuma Rock dutse ne wanda ya fi kowane dutse girma a nahiyar Afirka, kuma yana da matuƙar abin al'ajabi wanda ya sa mutane daga sassa daban-daban na duniya ke zuwa gurin don yawon buɗe ido, saboda yadda yake jan hankalin masu sha'awar hoto da binciken tarihi daga ko'ina a cikin duniya. Abin da ya fi ɗaukar hankali dangane da dutsen shine, duk duniya dutsen Zuma Rock shine kaɗai ke ɗauke da fuskar mutum a jikinsa, kuma yana ɗauke da wani rubutu da ba a san me yake nufi ba, wanda hakan ya sa aka gayyato masu fassara daga sassa daban-daban na duniya, amma har yanzu ba su iya gano abin da aka rubuta a jikin dutsen ba. Hakan ya sa mutane ke cewa aljanu ne suka yi rubutun. Wani abin al'ajabi da wannan dutsen ya ƙunsa shine idan ana ruwan sama, Zuma Rock samansa kamawa yake yi da wuta, sannan a gefensa akwai wani hotel da aka gina shekara 37 da suka wuce, da nufin duk inda kake a cikinsa za ka iya ganin Zuma Rock. Amma wasu na cewa aljanu sun hana a ƙarasa, saboda idan aka saka ƙofofi da sauran kayan aiki sai a sace, kuma ba a sanin wanda yake sacewa. Hakan ya sa mutane ke danganta hakan da aljanu. A yau dai Zuma Rock ya kasance wani babban abin alfahari ga Najeriya, saboda yadda masu yawon buɗe ido da masu sha'awar ɗaukar hoto da binciken tarihi daga ko'ina a duniya ke tururuwar zuwa ganin wannan dutse. Bugu da ƙari, Zuma Rock na bayyane a jikin takardar kuɗin ₦100, wanda hakan ya ƙara tabbatar da mahimmancin wannan dutse ga Najeriya. Sunana Aisha Ahmad Ikuda daga nan DTV Hausa. Ku ci gaba da bibiyar shafinmu domin samun ingantattun abubuwan tarihin da suka faru a Najeriya da ma duniya baki ɗaya.